A cikin wani rahoto da ya wallafa a shafinsa na Twitter, jakadan ƙasar Isra'ila, wato ambasada Yechiel Leiter a ƙasar Amurka, ya ayyana cewa United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, tana goyon bayan ƙungiyar Hamas biyo bayan ya haɗa ƙarairayin da ƙungiyar take aikewa a matsayin saƙo. Wannan jawabin nasa da ya biyo bayan saƙon da ƙungiyar Hamas ta saki na cewa ana yunwatar da wani sashi na al'ummar Falasɗinawa da ke rayuwa a Gaza, zargin da Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana tare da zargin shi ma Majalisar Ɗinkin Duniya da ɗaurewa ƙarya gindi akan ayyana jawaban da ƙungiyar Hamas take aikewa ga Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin wani jawabi wanda ya kasance na ƙarya, babu alamar ƙanshin gaskiya a ciki. Firaministan da ya ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙungiyoyin agaji na duniya suna ci gaba da shigar da kayan agaji sakamakon sahalewa da ƙasar Isra'ila ta yi a cikin lunguna da saƙo na Gaza. Duk da cewa ana mai ci gaba da fafata yaƙin a tsakanin ƙasashen, amma ba a bar shigar da kayan agaji ya yanke a sashin na Gaza ba, inda ya ayyana rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan da cewa ƙarya ce kawai tare da shifcin gizo, amma babu alamar ƙashin gaskiya a cikin zargin na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar Faransa, United Kingdom tare da haɗin gwiwar waɗansu ƙasashe guda 21 sun fitar da wani saƙo wanda ake kiransa da joint statement, wanda suke magana da murya ɗaya, suka ayyana yunkurin da ƙasar Isra'ila take yi na tsugunan da dubin dubatar mutanenta a yankunan Falasɗina wanda ta mamaye a baya. Wani shiri da aka ayyana a matsayin wanda za a gina gidaje aƙalla gidaje 2,600 domin tsugunar da 'yan ƙasar Isra'ila a cikin yankunan West Bank wanda ƙasar Isra'ila ta ƙwace a hannun mahukuntan Gaza tun biyo bayan ƙaddamar da harin 7 ga wata, wanda izuwa yanzu ta rurrushe gidajen Falasɗinawa wanda suke yankunan tare da ayyana taswirar gine-ginen gidaje domin tsugunar da mutanenta gurin a matsayin mallakinta. Manyan ƙasashen Turawa na duniya sun ayyana shirin da ƙasar Isra'ila take yi a matsayin wani abu wanda ba za a amince da shi a dokance ba. Ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Dubai, wato UAE, ta ayyana safarar Falasɗinawa har mutum 155 waɗanda suka jigata domin kai su ƙasar ta Dubai domin kula da lafiyarsu, wanda jimillar waɗanda ƙasar haɗaɗɗiyar daular ta Larabawa ta ɗauki nauyin jinyarsu a tun farkon fara yaƙin 7 ga wata na ƙasar na yankunan Hamas na Gaza sun kai mutum 2,700 da mutum 85 zuwa yanzu, alƙalman da suke nunawa, domin kai su ƙasar ta Dubai akan jinyar raunukan da suke fama da su na yaƙi. Falasɗinawa mazauna Gaza sun ƙaryata wani rahoto da ya fita a jiya, inda a rahoton aka ce Falasɗinawa mazauna Lebanon sun amsa muradan ƙasar wanda aka ce ana buƙatar karɓe makaman ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da haɗin bakin gwamnati, inda a jiya aka fitar da rahoton cewa Falasɗinawa mazauna Lebanon sun fara miƙa makamansu ga gwamnatin ƙasar Lebanon. Sai da Falasɗinawan sun fito sun ayyana tarin rahoton a matsayin shifcin gizo ne kaɗai, domin babu wani Falasɗina guda ɗaya wanda aka rawaito cewa da makami a hannunsa kuma ya ɗauki makamin ya miƙa shi ga gwamnatin ƙasar Lebanon. Kiran dai ya biyo bayan shirin da gwamnatin Lebanon ta shiga tsakaninta da ƙasar Isra'ila bisa goyon bayan marawa bayan Amurka na cewa za a raba ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da makamanta domin samun cimma wata yarjejeniyar ficewar ƙasar Isra'ila daga yankunan da ta mamaye na mahukuntan Lebanon. A cikin wani rahoto da aka fitar da safiyar jiya Alhamis, ƙasar Iraq ta ɗage ta sanya dokar zirga-zirgar jirage zuwa babban birnin ƙasar Iran, wato Tehran, inda ta ayyana yunkurin nata a matsayin wani abu domin tabbatar da tsaro. An dakatar dai da safar da tashi da saukar jiragen daga babban filin tashi da saukar jirage na Baghdad da ke Iraq zuwa babban birnin Iran, wato Tehran, saboda abin da suka ayyana da tsaron lafiya. Sai dai har zuwa yanzu ba a ayyana lokacin da za a ɗage haramcin jigilar jiragen zuwa babban birnin na ƙasar Iran, wato Tehran ba.